إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Lahadi wadda ta yi daidai da 9 ga watan Muharram, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da zai zama shida kenan ko? Ko bakwai? Bakwai ga watan takwas kenan miladiya shekara ta 2022. Wannan darasi na wannan karatu na littafin Sifatu Salatin Nabi na Sheikh Nasiruddin Albani, muna darasi na shida cikin jerin giyan wannan karatu kamar yadda muka saba gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka. Saboda haka satin da ya gabata mun gabatar da jawabi game da abin da ya shafi addu'ar buɗe sallah. Yau kuma za mu gabatar da jawabi game da abin da ya shafi karatun sallah wanda ake kira ƙira'a. Mala ya ce, summa kana sallallahu alaihi wasallam yasta'izu billahi ta'ala fa yaqulu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ita ce abin da Annabi yake farawa da ita a lokacin da zai fara karatu. Duk da mu mun fi sabawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim kawai, Bismillahir rahmanir rahim, amma shi Annabi yana karawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karawa da shi. So wa kana ahyanan yazidu fihi, wani lokaci Annabi yakan kara da cewa fa yaqulu, sai ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Wannan idan Annabi zai karatu yakan fara da wannan, duka shi ma ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Hasan ne hadisin, da na Imam Ahmad ya fitar da shi shi ma. So sannan summa sai Annabi ya qara'u, sai Annabi yana karantawa Bismillahir rahmanir rahim, yana karanta Bismillahir rahmanir rahim, wala yajharu biha, amma baya bayyana ta kowa ya ji, sai dai ya karanta ta a can cikin zuciyarsa, baya bayyana ta kowa ya ji. Wannan Imam Bukhari ya fitar da hadisin, na Imam Muslim ya fitar da nau'insa, wato Imam Muslim ya fitar da hadisin. Sannan sun mai alƙira'atu, wannan ana magana ne akan isti'aza kenan, wato neman tsarin Allah subhanahu wata'ala a lokacin da mutum zai yi karatu. Dama Allah ya faɗa ya ce wa iza qara'tumul qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan kuna karanta alqur'ani ku nemi tsarin Allah daga shedan. To wannan yana tabbatuwa ga nau'in yadda Annabi yayi. Ko dai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, Wanda ya wannan yayi, ko kuma a'udhu billahi samil alim, dukkan wanda ya wannan yayi. Sai bismillah da kuma yake yi. To amma qira'a ya take? Alqira'atu ayatan ayatan. Annabi idan zai karatun sallah yana karanta qira'ar aya bayan aya ne, yakan karanta ta aya bayan aya. Summa ya qara'u, sai ya karanta, sai ce al-fatiha, yakan karanta fatiha, ya qata'uha, yana yayyanke aya aya, bin aya aya yake bi yana yayyankewa. Gane? Sai ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ce da suna Allah mai rahama. Sun bai kifu, sai ce sun mai kulu, sai annabi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To idan ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ya kifu, sai tsaya cak. Sun mai kulu, sai ce arrahmanir rahim. Sun ya karanta arrahmanir rahim, sun mai kifu, sai ya tsaya. Sun mai kulu, sai ce maliki yawmiddin. Nan ma idan ya karanta maliki yawmiddin, nan ma sai ya tsaya, baya haɗe su. Wa haka za ila akhir sura, haka annabi yake karantawa har zuwa ƙarshen sura. Wa kazalika kanat qira'atuhu kulluha, haka nan dukkan qira'an manzon Allah idan zai yi ta haka yake, baya haɗe ayoyi. Yaqifu ala ru'usil aya, yana tsayawa akan karin aya, wato saman aya. Wala yasiluha bima ba'daha, baya haɗe ta da abin da ke bayanta. Misali mutum ya ce alhamdulillahi, misali haɗewan shine kawo misali alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Wannan annabi baya yin haka, sai dai ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai tsaya. Arrahmanir rahim, sai tsaya. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آية bayan aya yake bin su daki bayan daki. Ba wai yana zuwa ne ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Wannan ka kamar irin wannan kira'a ta Abdul Basit, Allah ya ji kansa, Abdul Basit Abdul Samad, wannan mai tangimi ɗin an bayyanta wannan haɗe ayoyin da yake baya cikin sunna. Eh, baya cikin sunna, kuskure ne wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka. Haka baya cikin sunna wannan karatun da yake yi. Kaga mutum ya karanta sura har ya gama alam na shara ya sake shiga wata sura bai da numfashi ɗaya. Kaga annabi ba taɓa rawaito annabi ya haka ba. Abdul Basit Abdul Samad, Allah ya gafarta masa, mutum ne ƙari wato mahaddacin Qur'ani wanda muryar shi kuma tana ta yaɗe duniya. Yana daga cikin muryarsa yana daga cikin muryoyin da suke raya zuciyar masu karatu. Amma wannan tangimi da yake kuskure ne. Yasa in ka je ka bi karatunsa ta complete Quran, za a ga bai yi wannan tangimin ba. Za a gan shi yayi shi ne yadda yake tartilan dake bayan dake, sai dai baya sauri. Amma irin wanda ake zuwa ɗin na zuwa wani sallaci, ko in an gayyace shi wani guri, ko kuma an zo musabaka ko wani abu makamancin wannan, za ga idan ya zauna mana in ya ɗora hannu akan kunnen nan, kuma aka samu wasu na ta kwaikwayarsa da sauran abubuwa, ba sunna ba ce, bai dace da sunnan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Masu yin karatu su ɗauko amma a ce suratul Duha su gama shi har iskan cikin su kusa kare.
Ya kuma sallam. Eh, mutum zai kai shi kanshi. Allah ya maka numfashi ka ce ba za ka ja ba. Eh, Allah ya maka numfashi ka ce ba za ka ja ba saboda bala'i karatu, saboda tsabagen karatu, a ce ka kware ko na makamancin wannan. Wannan baya cikin sunna, baya cikin sunna. Yasa za ga irin wannan su kuma jama'a sun fi son sauraron irin wannan. A ce a ka gana takabbara, ana ta faman ce ai ba kaman wani. To irin wannan ma in ka biye wa mutane sai ka zo kai tarya, kana neman yardan mutane ko kuma kana wani abu makamancin wannan. To wannan duka yana daga ciki. Annabi yakan yanka aya bayan aya, haka ake so. Amma ba wai ana cewa dan ka haɗe kuma sallar ka bata yi ba. Sallar ka ta yi, But amma baka yi yadda annabi ya kamata ya yadda annabi ya sallallahu alaihi wasallam yadda yin shi ake so kai. In fahimta? Yawwa. To nan da ya ce yakan tsaya akan ƙarshen kowace aya. Wa kana taratan yaqra, wani lokaci yana karantawa yana cewa maliki yawmiddin madadin maliki yawmiddin. An fahimta? Sai ce wato ainihin maliki yawmiddin. Wannan kira'a mutawatira ne. An gane ko kira'a ce mutawatir da yake akwai kira'o'i da yawa, akwai kira'ar Warash, akwai kira'ar Hafs, akwai kira'ar Kalun, akwai kira'ar Kumbul, duk da sauran irin kira'o'in nan. To duk wayannan duk suna daga ciki. To madadin ya ce maliki yawmiddin, in ya zo sai ce maliki yawmiddin. Wani lokaci annabi yakan yi haka. In ya zo wajen siratal lazina an'amta alaihim sai ce siratal lazina an'amta alaihim. Wani lokaci yakan yi haka, ko ce ziratal lazina ko ce siratal lazina, wanda kai yayi. Amma in ka zaɓi dai ka tafi da guda ɗaya, in Warash ka zaɓa ka tafi da Warash, in Hafs ka zaɓa ka tafi da Hafs. Ba a cakuɗa kira'o'i cikin karatu ɗaya. An bayyana shi ma nan kuskure ne, kuma yana daga cikin kuskuren wasu makaranta wajen yin haka. Misali ya zo karanta aya wannan cikin suratul Yusuf wanda yake cewa ne, wato wannan mata Aziz yake cewa wa qalat hayta lak. To in sun zo wajen da yake akwai kirayoyi da yawa, to mutum ya zo karanta wa qalat hayta lak, wa qalat hitalak, wa qalat hitalak, kaga kirayi da to sai haɗe su gaba da kira ya ta kakkawo su. In ba ta hanyar karantarwa ba ne, in ka ki hanyar karatu ne bai kamata ba. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine yadda annabi yake karatu aya bayan aya. Saboda me yasa ake so a karanta aya bayan aya? Saboda karanta aya bayan aya yana taimakawa wajen tadabburin alkur'ani, mutum ya riƙa natsuwa wajen karanta alkur'ani. An bayyanta? Ba mutum ga zo ka same shi ba irin kira da wasu ke alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ba ma ka jin me ake faɗa. Sai ka ji kawai sai dai ka ji an dira rarri ka ji a ko ta bidiyo haka, wani bidiyo na yan China wai tahajjud ake mala. Ka ko gara ka ga taba ganin bidiyo ko? Wala tarawih ake daga san bala za a tashi duniya. Da an kaga yadda ake ruko ko saƙon da ya baya ruko a lau. Alhamdulillah dalil ɗin kai kake ji. Dalil ɗin kai kake ji, sauran duk ba a jin su. Kai Allah ya kiyaye. Allah sa mu dace. Lamara fahimta addini shi yasa Annabi ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah yake nufin shi da alheri sai ya fahimtar da shi addini. Wanda bai fahimci addini ba sai ta dabbal dabba kai ta bugun iska yana hauka da suna addini kuma. Rukuniyatu al-Fatiha wa fadailuha. Rukunniya ta Fatiha da kuma falalatta. An fahimta? Wa kana ya'zimu min sha'ani hadhihi sura. Mala ya ce girman sha'anin wannan sura ya girmama. Fa kana yaqulu, annabi yana faɗi game da falalar suratul Fatiha. Yana cewa la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi fasa'ida. Annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta fatihatul kitab ba har zuwa sama. An bayyana? Duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba yana sallah to bai da sallah. Dole sai an karanta surar sannan ake da wa ake da sallah. Wa fi lafzin, ya zo a wani lafazi, la yujzi'u salatun, baya sallah baya ta inganta, la yaqra'u ar-rajulu fiha bi fatihatil kitab, muddan mutum bai karanta fatihatul kitab a ciki ba, sallah ba za ta inganta ba sai an karanta Fatiha. Wa taratan wa yaqulu, wani lokaci annabi yana cewa man salla salata lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, duk wanda ya salla amma bai karanta fatihatul kitab ba, fa hiya khidajun, hiya khidajun, inji manzo Allah. Wannan sallah akwai naqasu, hiya khidajun, sai dai fada sau uku. Wannan sallah akwai naqasun, ai gairi tamamin, gairu tamam, wato sallar bata cika ba inji manzo Allah idan babu Fatiha a cikin ta.
Wa yaqulu, annabi ya kasance yana cewa qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki yana faɗi game da suratul Fatiha, falalarta da yadda Allah ya ɗaukaka sura. Yace qasamsu salata baini wa baina abdi nisfain. Allah ce na raba sallah tsakanina da bawa guda biyu, na raba addu'a na tsakanina da bawa, na raba shi gida biyu inji Allah. Fa nisfuha ila ilayli, fa nisfuha li rabbi na wani, wa nisfuha li abdi, sannan rabi na bawa na ne. Kaga Allah ya raba gida biyu, rabi na Allah, rabi kuma na bawa. Wali abdi ma sa'ala, Allah ya ce bawa na yana da duk abin da ya roka a wajena. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra'u, ku yi karatu, ku karanta. Idan mutum ya karanta, ya qulul abdu, idan bawa ya karanta suratul Fatiha ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Da zaran ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ya qulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya gode mu. Kana faɗi sai Allah ce kai bawa na ya gode mu. Wa yaqulu al-abdu, lokacin da bawa ya ce ar-rahmanir rahim, yaqulu Allah, sai Allah ya ce ma asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Wa yaqulu al-abdu, bawa idan ya ce maliki yawmiddin, yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce masa majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Yaqulu al-abdu, lokacin da bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Qala, sai Allah ya ce fa hazihi baini wa baina abdi, wannan ko addu'an da bawa na yayi tsakanina da shi ne, ba wanda zai sai shiga tsakanina da shi. Wala abdi ma sa'ala, abin da bawa na ya roka dan na cewa gare mu yake neman taimako, gare mu yake bauta kuma gare mu yake neman taimako, domin bashi wannan. Yaqulu al-abdu, idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ko ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to sai Allah ya ce fa haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala, duk wa'innan na ba ma bawa na su, kuma bawa na yana da abin da ya roka. Tunda ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya, siratal ladzina an'amta alaihim, ita ce hanyar da kai wanda kai musu ni'ima akai, su ne musulmai. Sai ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar wanda kai fushi da su ba ko batattu. Wayanda aka yi fushi da su su ne Yahudawa, saboda Allah ya yi fushi da su bisa yadda suka sami ilimi, suka san Ubangiji da kuma gaskiya, suka take san, suka ci gaba da bin san ransu. Sannan su wala dalin aka ce su ne Nasara, Kiristoci kenan. Su kuma sun ɓace ne bisa jahilci, sai sa aka ce musu wala dalin, batattu, saboda galibinsu suna ɓacewa ne bisa jahilci, ba kan ilimi ba, ba sa research bare su san hakikanin addinin musulunci, bare su karɓa su yi imani da shi. To shi yasa suka ɓace. Su kuma Yahudawa sun sani sai suka take san. Wannan shine wala dalin din. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa ma anzalallahu azza wa jalla fi taurati wala fil injil, Allah bai taba saukar da wani abu cikin littafin at-taura ba ko littafin injila, mislu Ummul qur'an, misalin uwar alqur'ani, wa hiya sab'ul masani, ita ce sab'ul masani. Idan ka ji ana sab'ul masani, to ita ce suratul Fatiha. Dan me yasa ake ce mata sab'ul masani? Saboda maimaita ta da ake, yawan maimaita ta da ake. Kaga idan an zo an karanta raka'a ta farko sai an maimaita, raka'a ta biyu ma sai an sake karanta, kowace raka'a sai an karanta wa, sai an karanta Fatiha. Sannan wal Qur'an al azim, Allah ya bani alqur'ani mai girma, allazi utituhu, wanda aka bani shi. Babu wani annabi da ya samu wannan falala in ba ne ba. Annabi kadai aka ba ma surar da ba a taba saukar ma kowane annabi ba. Wannan kuwa sura ita ce suratul Fatiha. Sannan falalatta ya wuce yadda kake tunani. An bayyanta ga magunguna, banda magunguna da take yi ta ma'ana da kuma magunguna hatta wacce take ta zahiri duk tana yi. Babban aya ce wacce ake ruƙiya da ita wajen samun lafiya, babu kamar suratul Fatiha. Yanzu Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ya taba zuwa na gari yana fama da ciwon kai, ya ce suratul Fatiha yayi ta karantawa ya samu lafiya. Yace sai karanta ta ya tofa. Wannan yana daga cikin aya mafi ƙarfi a cikin Alkur'ani Da Allah yake ba da warakar zuci da ta zahiri. Wanda yake fama da kuncin rai, mutum ya riƙa jin kunci a ransa, zuciyar shi ta takure, yana jin kunci, ya dinga yawan karanta suratul Fatiha a ruwa kafa 7 yana sha. Da ya dala wannan damuwa da ke cikin zuciyarka zaka neme ta karasa. Wannan ka'ida ce. Haka nan mutumin da macen da take fama da take da ciki, wannan cikin yana hana ta bacci. Kasa akwai matan da suke in suna da ciki, cikin na hana su bacci, da daddare sai bacci ya gagara. To da ikon Allah idan an karanta wannan Fatiha kafa 7 a ruwa an bata ta sha, to da ikon Allah wannan daren za ta yi bacci da ikon Allah. Zai daina damunta, za ta yi bacci. Kaga wayannan duk magunguna ne. Sannan wani lokaci ma takan yi maganin cizon kunama da ikon Allah. Inda wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun taba zuwa wani gari. Da suka tafi wannan gari, sai suka tadda, suka je dan a ba su mafaka a garin. Sai mutanen garin suka hana su mafaka. Sai sahabbai suka koma bayan gari. Ana Nana zaune sai kunama ta ciji sarkin garin. Da kunama ta cije shi, sarki ya fara kaman zai hauka. Saboda mai zafin kunama malam, ka sai da zafin kunama yake. Musamman a ce irin bakar kunama nan ne ta cije ka, har sai ka kusa hauka, sai ka kusa zarewa. Akai akai dan a kwantar da dafin kunama, dafi yake kwanciya. Mutanen nan suka bazama neman magani, sai suka zo suka tadda wannan sahabban na manzo Allah a bayan gari, sun samu wani guri sun zauna, sun shimfiɗa zana wurin. Sai suka zo suka same suka ce, bayan Allah da Allah ko kuna da magani? Sarki ne kunama ta cije shi. Da haka muna tunanin muna so muna neman magani, ba san ko kuna da magani ba. Sai ɗayan sahabin sai ya ce, ina da magani amma sai an biya ni. Inda ai da muka zo garin kun hana mu mafaka. To yanzu kuma da aka ce sarki kunama ta cije shi, ai ba za mu yi aiki a banza ba, amma sai an biya ni. Sai ce ka, sai suka ce mai ka taho, ko nawa ne za a baka inda za ka yi warkar ma sarki da cizon kunama. Yana zuwa kawai sai ce, ina inda kunama ya ciji sarki? Aka ce nan ne. Sai ta addu'a yana tofa yana shafa, yana addu'a yana tofa yana shafa. Da ya gama addu'an sai zafin kunama kawai sai ya kwanta. Sai aka ɗauko kuɗaɗe masu yawa aka ba su. Sai suka kama hanyar suka dawo gida. Sun kama hanya suna tafiya, sai mutanen suka ce, a to gaskiya ya kamata a raba kuɗin nan. Sai ce, a ba yadda za a yi mu raba kuɗin nan sai an kai gaban manzo Allah. Ba za mu ci ko sisi ba, ko ya tsaya ne? Ko sisi ba za mu ci ba sai an kai ta gaban manzo Allah. Sai aka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce, ya Rasulullahi, ga abin da muka yi muka samu wannan kuɗin. Na karanta ma wani addu'a, wani sarki ne kunama ta cije shi, na mishi wannan, na mishi addu'a. Sai cizon kunaman ta kwanta. Sai annabi ya ce, me ka karanta mishi? Sai ce, ya Rasulullahi, na karanta mai suratul Fatiha ne, ita da karanta mishi. Sai annabi ya ce, ta lalle kai ƙoƙari. Wa ya gaya maka cewa suratul Fatiha tana maganin cizon kunama? Sai annabi ya yi dariya. Sai ce, ka kasa kuɗin ka ba ma ƴan uwanka saura, ka ba su ka san musu, ne ma ka bannawa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe banda wato magani na abin da ya shafi cutan zuci ta kunci, an fahimta, musamman akwai wata cuta da ke da mutum ta firgici ma, ko kuma yawan razana ko yawan tsoro, ko yaro yake da wannan ɗabi'a, a karanta mai suratul Fatiha a cikin ruwa kafa 7 a bashi ya sha, da ikon Allah zai samu waraka dangane da wato ainihin wannan wato ainihin abin, insha Allah ta'ala. Allah mana tawfiki. To sai ci gaba da cewa wa amara sallallahu alaihi wasallam salata an yaqra biha fi salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga wannan mutumin da aka bishi umarni ya gyara sallarsa. A lokacin da ya zo ya sallah, annabi ya ce ba haka ake sallah ba. Ya ce riƙa karanta wannan ayar sura cikin sallarsa, suratul Fatiha kenan. Wa qala liman lam yastati fi hifziha. Sai annabi ya faɗa ga duk wanda bai iya haddace suratul Fatiha ba, misali kamar wanda ya musulunta. Inda akwai wanda zai zo ya musulunta misali yau, ai kaga daga ran da ya musulunta sallah ya hau kansa. In yanzu ya musulunta to sallar isha ta hau kansa, amma sallar magariba ba ta.
Amma sallar isha yanzu yawa ya hau kan shi. To lokacin da zai zo wannan sallar isha saboda musuluntansa, kaga ba zai yiwu a wannan lokacin a karanta mai suratul Fatiha ya haddace ba. To idan wannan ba zai yiwu gare shi ba, to sai a karanta mashi tasbihai ya riƙa yi kawai a sallar gaba ɗaya. Ita ce abin da annabi ya ce, ya ce kul subhanallah, ka ce ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Yayi shi a sallar gaba ɗaya har kafin yawa yayi Fatiha. Wannan ya zama kamar na wucin gadi. In yayi Fatiha shikenan. An gane? To wannan yana daga ciki. To kar a bar shi haka, a ce in zai sallah a bar shi haka, ya wato ainihin yi sallah ba tare da ya karanta wannan ɗan. Kaga Fatiha sa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, surarsa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka nan duk tasbihan da zai yi, in dai bai iya bai wannan. Wa qala al musii salati, annabi ya faɗa ga wannan mutumi da ya gyara masalla, fa in kana ma'aka qur'an faqra bi. Annabi ya ce idan ka iya haddin, ka haddace qur'ani, kana da hadda na alqur'ani, kayi karatu, kayi sallanka da alqur'ani. Wa illa, in ko baka da haddan komai, fahmidallaha wa kabbirhu wa hallilhu. Ka gode ma Allah, shine ka ce subhanallah, wa kabbiru ka ce wallahu akbar, wa hallilhu ka ce la ilaha illallah. Wannan ma an kai ya wadata insha Allah. Sai ce naskul qira'a wara al-imam fil jahriyya, shafe qira'a da aka yi a bayan liman a lokacin da liman ke karatun bayyane. An shafe, mutane su daina yin karatu a bayan liman, amma da ana yi. Wa kana qad ajaza lil mu'tammin an yaqra'u biha wara al-imam fi salati al-jahriyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, ya halatta ma wanda suke bin liman sallah da su riƙa karatu a bayan liman a sallar da take ta bayyane. Haisu kana fi salatul fajr, ta yadda annabi ya kasance a sallar asuba, fa qara'a, yayi karatu, fa qultu alaihi fa thaqulat alaihi alqira'a, sai qira'o'i suka mishi nauyi a lokacin da yayi karatun. An fahimta? Tunda yana yi, jama'a ma na yi a bayan shi. Kana karanta alhamdulillah rabbil alamin, dukkan masallaci an ɗauka, ai kaga ba daɗi. Ka zo kana karanta alam nashrah laka sadrak, kowa ma ya ɗauka alam nashrah laka sadrak. Wannan abin sai ma annabin nauyi. Walamma faraga qala, yayin da annabi ya kammala sallansa sai ya ce masahabbai, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, me yiwa kuna karatu a bayan liman ɗinku? Qulna, sai muka ce ma annabin na'am hazzan, sai muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam eh, da sauri muna yin, muna wato hazzan yana nufin wato saurin karatu, ma'ana idan ana yi su kuma suna sauri. Ya rasulullah, ya kai manzo Allah, kala ya ce la taf'alu, sai annabi ce daga yau kar ku sake yin karatu idan kuna bin liman yana bayyanawa, illa an yaqra ahadukum, sai dai in ɗayan ku ne zai karatu bi fatihatil kitab, sai in suratul fatiha zai karanta, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, saboda babu sallah ga wanda bai yi karatu suratul fatiha. Kun ji abu da wani mu karasa sai mai jawabi. Thumma nahahu anil qira'a kullaha kulliha fil jahriyya. Daga nan annabi ya hana sahabbai su daina yin karatu gaba ɗaya a sallar da take ta bayyane ne, irin sallar magariba, isha, asuba. An fahimta? Wa zalika hina man sarafa min salatil jahri fiha bil qira'a. Haka nan annabi lokacin da ya kammala sallansa na bayyana da karatu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annaha salatu subhi, annaha salatu subhi, an ce wannan sallar sallar asuba ne. Fa kala, sai ce musu, hal qara'a ma'i minkum ahadun anifan? Annabi ya ce akwai wani wanda ya bi karatu na ɗazu a lokacin da nake ba da sallah, ya yi karatu tare da ni? Fa qala rajulun na'am, sai wani ya ce manzo Allah eh, ni ne na yi. Ana ya rasulullah, ya ce ni ne ya rasulullah. Fa qala, sai annabi ya ce inni aqul, ni ɗin nan ina ce muku, mali unazu, me yasa ake yawan jayayya da ni a cikin sallah? An bayyana ma'ana ana fusgata, ina karatu kuma kuna yi, kaga za a samu takhalut, wato cakudadde cakudan kira'a. An fahimta?
Eh, shine mani unazi. Me yasa wato unazi ma'ana ana rinjaya ta da karatu. Tunda yanzu in kana karatu, to in wani yana karanta, musamman ba sura da kake karanta ba, to hankalinka zai tafi wata wajen sura, musamman ma in kana jin abin da ake faɗi. An bayyana? Qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce da annabi yayi wannan koken, fantahan nasu anil qira'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane suka daina karatu, bin annabi karatu a sallah, fi ma jahara fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil qira'a, inda annabi yake bayyana karatu, hina sami'u zalika min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a yayin da suka ji annabi yayi koki, wa qara'u fi anfusihim sirran, sai su riƙa yi a zuciyarsu, fi ma la yajhar fihi al-imam, a inda liman kuma bai bayyanawa. To wani misali mai jawabi nan da ya ce suna yi a cikin sirri a inda liman kuma bai bayyana. Kenan a sallar asuba, a sallar azhar, ba wai an hana ai karatu ba ne, wannan zaka iya yi, amma a zuciya, tunda yanzu ba wanda yake ji, bare a samu cakuɗeɗeniya. Liman yana nashi, kai ma kana naka. Ba daidai ba ne wai an zo ana sallah azhar kai shiru kai kaman gunki, wai ai liman yana karatu. A tunda yanzu ba a jin karatun shi, ka karanta Fatiha ka, kai ma ka karanta wa surarka har a kammala sallah. An bayyana? Idan a wani haka zaka yi azhar, haka zaka yi la'asar. A magariba kuma liman zai bayyana. To idan liman ya bayyana, to kowa shiru ake so yi. Shiru za ka yi, komai ba za ka karanta ba. Sai dai kawai inda liman ya ce wala dallin, sai ku ce me? Amin gaba ɗaya. Shikenan, ya ci gaba da karatun shi, sai ku mayar da hankali kan wa? Kan karatun. Inda ya zo a raka'ar ƙarshe kuma da zai yi shiru, zai karanta mene kenan? Fatiha kaɗai, kuma sai ku yi karatu a cikin sirri Fatiha kaɗai. Haka nan bayan an zo isha, a raka'an farko ta biyu, shi ma shiru za ku yi har sai ya gama komai, ya zo wala dhalin, ku ce amin. Iya abin da zai hada ku da shi wala dhalin, sai ku ce amin. Idan an zo a raka'a ƙarshe ta biyu tabbas ta sirrance, to kowa nan zai karanta Fatiha Fatiha, kowane mamu zai karanta tun da yanzu a sirrance ne. Kaga nan babu cakuɗi ne yawa kira. An gane? To idan da an ban mutane a haka, to karatun zai zama ba tsari, addinin zai zama ba tsari, sallah za ta zama ba tsari, babu kushuyi, babu. Dan ko masallaci ne ko ba sallah ake ba, yanzu misali masallacin nan, a ce kowa nan cikin mai dan Qur'ani ya daga sautinsa. Kai kana karatun suratul Baqara, ni na karatun An'am, kai kana karatun Maida, Alhaji yana karatun Ali Imran, wannan yana Ankabut, wancan yana Sajida, wancan yana Luqman, kuma duk mun daga sauti. Haka akwai matsala ko? Eh? Akwai matsala ta samun matsaloli. To wannan bai ba, sai dai in makaranta ce kowa yana karatunsa a can, ko makaranta wannan daban ne. Shi ma makarantan sai a daidaita sauti ta yadda ba wanda zai cutar da wani. Dai yanzu in kana karanta ma yaro karatu yanzu, wayancan suna yi idza ja'a nasrullahi wal fath, shi kuma yana qul huwallahu, in sun daga sauti sai ya bar nashi qul huwallahu, sai kuma lawa sai idza ja'a. Kaga ya tsallake ya koma can saboda yana jin wayancan. Yasa hikima da yasa ake so ya zama ajin kowace yara daban, saboda karatun su ya zama safe, ya wato ainihin kuɓuta daga shiga wasu karatu. To wai duka yana daga cikin ka'ida da aka kawo na abin da ya shafi karatu da mutane ke yi. To wannan da ga duka yana daga cikin abubuwa wanda in an zo za a samu natsuwa. To amma kuma fa musaffa fa, wannan musaffa ba laifi. Wannan musaffa ana yi dan ya ke cewa dan koyo, dan a yi a koya a iya, wanda baki Qur'ani bai mai laushi ba ya iya, ba laifi. Misali mun ce musaffa sun ce wasa, misalin ce alif lam mim, ko kuma ce da ko suratul Maryam, ko kuma suratul Daha, aha Taha ma nace Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sai nabi ya ce illa tazkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula.
Na uku ma sai ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa wa in tajhar lahu bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Na hudun sai ce Allahu la ilaha illa hu lahu al-asma'ul husna wa hal ataka hadithu Musa. Musaffa kenan. Mun bayyana ko kuma na karanta page da kai kuma sai karanta ta biyu, ba dan kuma sai dan saboda wanda bai iya bai iya, in dai dan koyo ne ba laifi. Amma kawai sai a zo a tare ranar Juma'a jama'a a ce jama'a yau akwai karatun suratul Kahfi, saboda annabi ya ce karanta suratul Kahfi ranar Juma'a tana tsara mutum daga sharrin dujal. Shikenan kawai sai mu zo mu taru mu ce to yau fa ranar karatun suratul Kahfi ne. Wannan bid'a ce malam. Da annabi cewa ya karanta bai ce ku taru ku zo kuna yi ba, kuma gaba ɗayan ku kun iya, kila ma malamai ne, kila hafizai ne, ku zo ku taru kuna yi. Me bambancin ku da yan wazifa? Ba bambanci. Su ma yan wazifa a kiran sunan Allah kun suke yi. In wancan bid'a ne, shi wannan bid'a ne. Maganan gaskiya ke. Ni ban taba ganin wannan abin ba masallacin Malam Abubakar Goma ba, nan Kaduna, Sultan Bello, nan na fara ganin mutane sun fara wannan abu. Duk juma'a za ga har suna ɗauka suna sa a Facebook cewa gashi ana karatun suratul Kahfi, yau ranar juma'a ce za a yi karatun suratul Kahfi, sai a zuwa zagaye a yi halka ana karantawa da sauti ɗaya. Shi ma bid'a ce. In ka ce wancan wazifa bid'a ce, ita ma wannan bid'a ce. In ka ce to, in ka ce wannan sunna ne, to ita ma wancan sunna ne. Idan duk ku rushe ta gaba ɗaya, ko kuma kowa ya halatta nashi. Eh? Magana gaskiya kenan. Yasa rigimar da ake kenan. Yasa ni da dan biriya da komai wanda sai ce ka gani da yi. Shi ne magana. Dan yana iya ɗauko ya ce to ai kuma kuna karanta, a ni ka ga da yi. Tabbi wanda suke su baka hujja, ni na ce baka bai. Ina magana. Dan in yi maka irin ilzamin nan baka da hujja. Duk inda zaka yi kwana sai ya kamo ka. Inda aka kama sai ya kamo. In ka ce wannan sunna ne za ta in ka ce a to ai karatun Qur'ani ce, to ana ni zikiri ne. Ita ma zikirin tana da asali, karatun Qur'ani tana da asali. Amma kaifiyya fa bid'a ce. Wannan kuskure ne wallahi. Kwanan nan daga wannan bid'a ta fara. Kuma a mun mamaki a masallacin Malam Bakar Gumi. Kuma shi Malam Bakar Gumi ai lokacin da yake raye bai haka ba. Zai zama abu da yawa haka. Zai zama abu ya mamaye ko ina. Bid'a kawai malam shedan yanzu yana haka fa aka samu a zamanin sahabban manzo Allah. Annabi ya rasu ba da jimawa ba. Haka kawai sahabbai suka zo suka tara a masallaci. Sai aka samu mutum ɗaya tsaya tsakiya, halka aka yi aka zagaye. Sai mutum ɗaya tsaya na cewa kowa ya ce alhamdulillah. Sai kowa ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kabbiru, sai su ce Allahu akbar. Hamidu, ku yi hamdala kenan. Hallilu, ku yi la ilaha illallah, la ilaha, suka dinga yi. Kaga zikiri kenan, halka. Sai ga wani sahabin manzo Allah ya zo wuce, akwai zai loko masallaci, sai ya ji ana taki zikiri. Zikiri na tashi, sai loko sai ya ce, a me zan gani haka? Me kuke suka ce zikiri miki? Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayan manzon Allah ma da ya bari da yake sakawa ko rubewa ba su yi ba kayan manzon Allah, kwanonin da annabi yake cin abinci ko lalacewa ba su yi ba, wanda yake nuna maka cewa annabi bai da rasuwa ba. Ko ba abin da ya shafi kayan manzon Allah, amma har kun fara kirkiro wani abu wanda ya saba ma sunan manzon Allah, ya musu kaca kaca daga ranar ba su sake. To rigima ba akan zikirin ba ne, rigima akan kaifiya ce, sai a shigo da wani abu wanda ba addini ba. To su ma Ahlus sunna sun zo. Kaga yanzu aka abin da ya shafi menene? Eh, sa su ko? Mun hana su yi a ƙofar gida ko ce a me yake cewa ne? Taron suna ko? Kun ce bid'a ne. Kuma kun zo masallaci kuna yi. Kun zo sai mutum ya ce amman haihuwa, sai zo ce jama'a amman haihuwa ga dabino na. Ku raba. Su ne yaro da aka za, da aka kusa yaro da a cikin addu'a. Da aka sai abu kowa na raba dabino. Ni fa ya zo raba dabino da tashi da ke wuce ba su a zo kaina. Eh? Saboda an ki cin biri da an ci dala. Kun kuce kasi to bai bambancin da su da ku. Bambancin ƙwaya ɗaya ne. Su goro suke raba na biyu a ƙofar gida suke. Ko kuma ku kuna raba, kuna yi a masallaci kuna raba da biyu. Ko dai ku rushe taku duka ya zama bid'a, ko kuma ku halatta musu tasu inda kun halatta naku.
Wannan ya halatta in aka maka haihuwa ba ka halatta ba, amma
Eh, wannan ba laifi ba ne cewa jama'a an man haihuwa. Da ka sa yaron nan addu'a Allah ya musu albarka, wannan ba laifi. Wannan kayi request na addu'a ne. Request din kuma addu'a ba laifi ba ne. Amma ka zo da jiki-jiki na dabino ka zo kana rabawa. To wala mene ne? Taron sunan kenan. Amma da ka tashi aka yi sallah zuwa to jama'a ko kuma liman da Allah ka dan sanar jama'a da Allah dan sa na addu'a. Bai da bambanci da cewa a sa ka addu'a za ka yi jarabawa. Bai da bambanci da cewa a sa ka addu'a za ka yi tafiya. Bai da bambanci da cewa a sa ka addu'a matarka tana asibiti ba ta da lafiya. Bai da bambanci da wannan. Wannan ba laifi ba ne. Amma ka je ka ɗebo dabino. To in dai ka halatta wannan, to su ma wancan gaba su yi. Yi yada aga ba kes.
To kenan wani irin entertainment za a yi?
Eh?
Wani irin entertainment za a yi na suna?
Na me? A'a, to annabi eh wannan walima shi daban, babin shi daban. Cewa jama'a na samu ƙaruwan ɗa, amma na sa a dafa abinci saboda mu yi walima mu gode ma Allah da ya sa matata ta sauka lafiya. Wannan ba laifi ba ne. Domin shi walima yana da asali. Domin annabi ya ce awalim bishatin, ko kai walima, ina ma da kai walima ko da akuya ne. To shi wannan babul walima yana buɗe. Cewa in ka samu wani ni'ima sai ka zo ka zauna, tunda Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni'imar Ubangiji ka ba da labari. Kila promotion ka samu a wajen aiki ka ce kai, wannan ni'imar ta fi ƙarfin a ce kawai Allah na gode. Bari in shirya ƙaurƙaryen walima jama'a su taya ni gode ma Allah. Allah na son irin wannan. Wannan walima ba laifi ba ne, wannan ba taron suna ba ne, walima sunan shi. Allah ya mu dace. An fahimta? To wannan shine, Allah ta'ala ya mana tawfiki. Yawwa. To sai ce to kun ga abin da yake faruwa a cikin sallah, ga abin da ya faru. To sai ke cewa Abu Hurairah sai ce sai jama'a suka daina yin haka a sallah, wa ja'ala al-insat, sai sanya yin shiru lil qira'atil Imam, lokacin da liman yake karatu, min tamamil itimami bihi, min tamamil itimami bihi, yana daga cikin cikon bin liman. Faƙala sai ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, an sanya muku liman ne dan ku koyi da shi. Fa iza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara ku kabbara, wa iza qara fa ansitu, idan yayi karatu fa ansitu, ku yi shiru. Kama ja'ala istima'u lahu muganniyan anil qira'a, kaman yadda ya sanya sauraren sa lokacin da yake rera karatun Qur'ani warahu a bayansa. Faqala ya ce man kana lahu imamun, duk wanda yake bayansa, fa qira'atul Imam lahu qira'a, karatun liman ya zama kaman karatun sa ne. Kaza fi fil jahriya, amma ana nufin a bayyana kenan, amma idan ba a bayyana ba ne kowa ya nashi. Wujubul qira'a fi sirriya, wajabcin yin karatun kuma cikin sirri. Kamar yadda na gaya maka, ba zama za ka yi kai shiru ba a lokacin da liman ba bayyana wa yake ba, kai ma yi za ka yi. Wa amma fi sirriya, ma da ya ce amma fa sallah bayyana karatu a sirri, yin karatu a sirri, faqad aqarrahum ala alqira'a fiha, ya tabbatar musu akan yin karatu cikin ta. Faqala Jabir, Jabir yake cewa kunna naqra'u fi az-zuhr wal asr khalf al-imam fi rak'atayn al-ulayayn, muna karantawa a azhar da la'asar a raka'a ta farko muna yin karatu bi fatihatil kitab was sura, da fatiha da sura. Wa fil akhir ukhrayayn bi fatihatil kitab, a na ƙarshe muna yin kuma fatiha fatiha kamar wato rukoyin ƙarshe kenan. Kaga ya nuna cewa ana yi ba shiru za ka yi ba. Wa inda ma an kara tashwishu alaiha biha, sai dai an yi inkarin mutum ya riƙa yin tashwishi. Me tashwishi? Kaman me za mu ce, surutu kenan, kaman kawo matsala, kaman abu tashwish. Larabawan sun ce tashwish ya tashawwash, da ba abin da zai riƙa jan hankalinka zuwa wani guri wanda ba shi kenan ba. Inna ma ankara tashwish alaihi biha, kar mutum ya mai da shi at-tashwish. Wa zalika hina sallar zuhr bi ashabi fa qala, wato at-tashwish shine kaman bayyanawa kenan ko wajen kawo ma mutane rudani kenan. Annabi ya ce ayyukum qara'a sabbi ismi rabbikal a'la. A sallar azhar da aka yi da sahabbai, annabi sai yake tambayan su, waye cikin ku ya karanta sabbi ismi rabbikal a'la?
Faqala rajulun ana, sai wani mutum ya ce manzo Allah ni ne, walam arad biha illa alkhair, amma ni lokacin da na yi karatun, ko walam urid biha illa alkhair, lokacin da na yi karatun ban nufi komai ba in ba alkhairi ba. Kun gane? Ku ji wannan da kyau. Faqala, sai annabi ya ce qad arabtu anna rajulan kala janiha, na gane, qad arabtu anna rijalan ko rajulan kala janiha, ai kafin kai hakan na gane cewa akwai wanda ya wato ainihin ya fizge ni ina karatu. Wato ana nufin a nan lokacin kaman wato yana karatun da shi kuma wannan mutumin shi ma sai yayi, shi kuma da ya tashi sai karanta sabbi hisma rabbikal a'la. To sai annabi ke ce masa na gane cewa wani daga cikin ku ya fizge ni a lokacin da nake karatu. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisi kuma ce kana yaqra'u khalfan nabi, ya kasance karatu yake a bayan wa, a bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa yajharuna bihi, sai su riƙa bayyanawa a bayan annabi. Fa qala, sai annabi ya ce khalattum alayya alquran, kun cakuɗa min qur'anin ya, tunda har na yi kuma kun yi, tunda mai yiwa ni surar da zan ɗauko har a taka hadisul gashiya ne, kai kuma ka ɗauko sabbi, kaga za a samu ne, za a samu matsala. Mai yiwa an banna an kama na, ko kuma kai din ka kama nawa a samu matsala, ko kuma in shiga wannan surar da surar lokaci ya zo.
Wani ne ya bayar wai a sayi ruwa a kurkure baki, dama lokacin kuna wannan bayanin sadaka ne ya bayar ya wuta.
To shikenan, Allah ya saka da alheri. To wannan yana daga ciki. To wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya mana tawfiki. To idan muka duba a nan, to sai yake cewa annabi yake cewa ka cakuɗa min Qur'ani na. Wa qala innamal musalli yunaji rabbahu, mai sallah fa yana ganawa ne da mahaliccinsa. Wal yanzur bima yunaji bihi, mutun ya raka duba da me zai gana da Allah. An bayyana? Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a, bai kamata wani ya riƙa bayyana qira'ansa, shi qira'a tana shiga juna ba. Ana samun takhalu, wato cakuɗiɗiniya kenan. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa man qara harfan min kitabillah, duk wanda ya karanta harafi ɗaya cikin littafin Allah, falahu bihi hasana, to ya sani yana da kyakkyawan aiki, lada da Allah zai bashi da wannan karatun. Wala hasana bi ashri amsaliya, wannan kuma kyakkyawan aiki ninki 10 ne. An fahimta? La aqulu alif lam mim harfun, ba ina nufin in ka ce alif lam mim yana nufin harfa ɗaya ba ne, a'a, walakini alfun harfun, alifin da zaka ce al harafi ne, an fahimta? Lam harafi ne, mim harfun, mimun ma harafi ne. Yanzu na kada alif lam mim, kaga 10 so 30, 10 in ka kasa shi zuwa 30 kenan, ko zuwa uku kenan, zai zama 30 kenan. Ko? To kaga tunda alifin ya ɗauki lada 10, lamin ya ɗauki lada 10, mim ya ɗauki lada 10, kaga me nawa kenan? To in ka ce alif lam mim kana da lada 30 a karatu. To kare ka ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, kaga da yawa. Bare kuma a ce ka karanta shafewa shafi ɗaya, kaga da yawa. To shi sa annabi yake cewa ɗayan ku da yake karatu ya sani ganawa yake da wa, ganawa yake da Allah, ka san me zaka yi amfani da shi dan ka gana da Ubangijinka. Lokaci yayi? To ina ga ya kamata mu tsaya nan saboda lokaci yayi. Akwai mai tambaya da ya bi sai yayi. Bismillah.
Akwai zikiri da ya fi karatun Qur'ani samun lada?
Akwai zikiri da yafi karatun Qur'ani samun lada? To ai shi ma karatun Qur'anin zikiri ne.
Shi ne nake faɗa cikin
Gaskiya babu, in dai zikiri ne wanda zaka samu lada mala, to babu kaman karatun Qur'ani. Ni da akwai zikirori da kuma suke da wasu falololi da Allah ya keɓance, idan kai kaza za a gafarta maka zanubai, kaza za a yi kaza za a yi kaza, kaman irin subhanallah walhamdulillah, annabi ya ce tamla'ul mizan aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard aw tamla'ani. In ka ce subhanallah alhamdulillah, ladan su yana cike tsakanin sama da ƙasa. To kaga wannan su kuma duk is part of the Quran. Da ka samu Qur'an yana cikin zikiri da Allah subhanahu shi sa zaka yana daga cikin sunan Alqur'ani az-zikr. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan zikirin. To Qur'anin ma gaba ɗayan shi zikiri ne. Babu wani abu da zaka faɗa cikin abubuwan da zaka faɗa kaman da karatun Qur'ani na lada, sai dai baka yi da yawa ba. Amma malam aka ce shafi ɗaya kawai ka je kai calculating nashi da goma goma, kowane harafi a shafi ɗaya ka je kai kula calculating, Lada nawa za a baka? Da goma goma. Shafi ɗaya ka bi duk harafin su goma goma. Dukkan su ka irga harafin kowane ƙwaya ɗaya tun daga alifin lamun wafin waye waye da shafin har zuwa ƙarshen shafin, ka yi lissafin su, kuma ka ba ma kowane shafi harafi ɗaya lada 10. Kuma ba wanda ya san girman ladan, Allah shi ya san girmansa. To kaga ashe babu abu kaman karatun Qur'ani. Kawai dai mutane ne dai ba yi suke ba, amma karatun Qur'ani daga cikin abubuwan da yake da garkuwa, da yake nuna alama mutum yana da alaka da Allah, ko shakka babu. Bayan sallah ba abin da yake nuna kana da alaka da Allah kamar karatun Qur'ani. Wannan gaskiya magana kenan. Bayan sallah ba abin da yake nuna kana da alaka da Allah kamar, saboda me? Kana yawan karanta maganganun Allah ko da yaushe. Sai dai me? Media ya ɗauke lokacin. Social media ya ɗauke lokacin karatun Qur'ani, ya ɗauke lokacin zikiri, ya ɗauke lokacin tadabbur alal akhirah. Duk da yanzu media zaka samu kuma akwai abin da zai tunasar da kai lahira in ka bi wajen kenan, amma to amma zaka samu wannan abubuwan da ni'imar da muka samu wajen musbauta ma Allah sai ka mana lalaci, ko ba ka ba? Inda yanzu kana son sauraron karatun Qur'ani, akalla ba za ka yi karantawa ba, ka riƙa saurare. Kana karantawa, in karatun ya gagara ka riƙa saurare, wannan ba lada ne insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Yau an yi azumin tasuwa, sai sana kan mutane sun je shisharwa ko? A gobe Ashura, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na yi Ashura, idan na je zuwa shekara mai zuwa zan yi tasu'a. To annabi dai bai yi tasu'a ba, amma ya Ashura. Saboda haka yana da kyau mutane su raya wannan sunna domin samun kusanci ga Allah subhanahu wataala cikin falalarsa da rahamarsa. Allah ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya ya kuma karɓe ba mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.